Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu da saduwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da shehin malamin mu Malam Hamza bin Ishaq yake shigowa domin amsa tambayoyinku. A yau ma malam ya shigo domin amsa tambayoyinku. Kafin mu kai ga karanto tambayoyin, malam zai muku sallama.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To amu alaikum salamu wa rahmatullahi. Malam, bari mu shiga karanto tambayoyin kai tsaye. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, ina ma fatan alheri. Na ga wasu a ko'ina a kabbarar sallah sukan ɗaga hannu, shin akwai hujja akan yin hakan?
To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Amma badu, to alhamdulillahi, a kabbara a cikin sallah ko kuma ɗaga hannu a cikin sallah a kowace kabbara yana da asali ƙwarai da gaske. Illa dai kawai ba wani abu ne da ya zama farilla ba, shi yasa zaka ga da yawa ba sa yi, wasu 'yan kaɗan ɗaiɗaiku sukan yi. An samu a wasu ruwayoyi, wato masu ruwayar sun nuna manzala sallama yana ɗaga hannu a kowace kabbara. Amma dai wanda ya fi yawa ya fi shahara aka fi sani shine manzala yana ɗaga hannu a kowace ko kuma a kabbar bari, kabbara tsayuwa, kabbara tafiya ruku'u, kabbara ɗagowa daga ruku'u, kuma kabbara ɗagowa daga sujjada. Amma kabbara tafiya sujjada, a kabbara ɗagowa daga sujjada da kuma sake tafiya sujjada, wayannan da yawa ba shine yafi yawa ba. Su ma ɗin wasu ruwayoyin sun nuna yana yin kabbara, yana ɗaga hannu a kowace kabbara. Cewa yana ɗaga hannu a kowace kabbara shi sa sai wasu malamai sai suka ɗauka cewa to duk kabbarar da zai sai ya ɗaga hannu, shi sa har da ta ɗagowa daga sujjada da sake komawa sujjada duk sai ga suna ɗaga hannu a cikin wannan. Saboda haka in ka ɗaga hannu baka yi laifi ba, idan baka ɗaga hannu ba ma babu wani laifi da kai a cikin su duka. Ba wata sunna ce da za a ce in ba a yi ta ba sallah ta lalace, sallah ta ɓaci. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin amin. Wannan ya ce, malam, shin ya halatta an ba mu kuɗi ranar zaɓe mu karɓa?
To ya halatta mana, tunda ai ba kwata kai ba, ba kuma sata kai ba. Kawai abin da ake ta ƙoƙarin a kauce masa shine ya zama 'yan siyasa su mai da mutane 'yan baranda, ya zama an zaɓi mutum ya ci ya tafi, ba zai sake waiwayowa gurin da mutane suke ba sai ranar zaɓe. Sai zo da kuɗinsa a cikin buhu ya ajiye. In ka zo ya zara ya baka ka zaɓe shi, kaga ya sayi ƙuri'ar kenan. Idan ya sake ci kuma in ya sake faurawa ya tafi, ba zai sake waiwayo ku ba, ya zama ya yi muku ɗawainiya irin wacce ya kamata ya yi muku. In wakili ne ya muku kyakkyawan wakilci, idan kuma wato wasu ayyuka ne zai muku irin wanda ya kamata a ce an yi, ya zama ba a samu waɗannan ayyukan ba. To irin waɗannan su ne abin da ba a so. Amma karɓar kuɗin a wannan ba shi da wata illa. Don ka karɓi kuɗi ranar zaɓe, ba wanda zai ce kuɗin da ka karɓa haramun ne ko ka ci ba daidai ba ko kaza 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 kaza, babu wani abu akan haka. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wannan ya ce, malam, ya halatta musulmi ya karanci sana'ar lauya kuma ya dinga yi?
To babu laifi a musulmi ya yi karatu kuma ma ya karanta sana'a ta lauya, ba wani abu ne ba a cikin wannan. Saboda ai akwai taimako a cikinta, idan ya yi zai taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi. Kuma a ƙa'idar doka da ƙasashe suke da ita sun saka tsarin idan an kai magana gaban alƙali ba wanda zai je ya tsaya gaban alƙali ya magana sai wanda ya san shari'a. Kai mutumin gari ba za a bar ka ma ka tsaya ba, sai dai ka kawo wakilinka, shine zai zo ya tsaya a gaban alƙali ya tsare ka, ya kare ka, ya yi magana dangane da wato abin da ya kawo ka wannan wajen akan haka.
Saboda haka kaga kenan in ba lauya ba to babu wanda zai wannan abu. To wasu malamai suna kallon tsarin nan na lauyanci kamar tsari ne da yake da alaƙa da wato shaidar zur, tunda baka san abu ba kuma an zo ana yi maka maganarsa, ka zo kana kare shi, kai baka nan aka yi, baka san sadda aka yi ba, baka san me ya faru ba, kuma gashi ka zo kana magana a kansa. Kenan wannan shaidar zurci. To saboda haka wasu suka kalle shi a nan suka ga bai kamata a ce a yi shi ba. To amma duniya ta karɓi wannan tsari, kuma haka ake yi yanzu a cikin duniya gaba ɗaya, ko ina da ko ina. Saboda haka baka da ikon da za ka ce ba za ka yi wannan ba. Saboda haka a ɗauke shi akan darurat tubihul mahdhurat, ko da ku akwai shaidar zur a ciki, to dole a karɓe shi a haka, domin akwai alkhairai masu yawa a cikin harkar, ko da ku akwai wani abin da yake na sharri ne. Allah ya muna muwafaka. Na'am.
Amin amin. To masu kallon mu, shirin Rabin Ilimi ake kallo daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Za mu je mu karɓi saƙon tallace-tallace kafin daga bisani sai mu ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuwa shirin Rabin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
To masu kallon mu, barkamu da dawa. Malam, wannan ya ce sunana Mansur daga ƙasar Nijar da kuma Libya. Shin Allah ya saka wa malam da gidan aljanna, amin summa amin. Muna jin daɗin amsa tambayoyin da malam yake yi. Malam, wai menene bambancin mazi da wadi?
To alhamdulillahi. To Malam Mansur, a waɗannan abubuwa guda biyu da ka ambata abubuwa ne da suke da bambanci ƙwarai da gaske. Bambancin su shine shi wadi ya ce ko mazi? Ban gane.
Mazi da wadi.
Yau, mazi Da wadi.
da wadi.
To shi mazi ruwa ne da yake fita daga gaba na namiji ko na mace a daidai lokacin da ake wasu zantuka wanda suka shafi jima'i, ko wani tunani wanda ya shafi jima'i, ko wani kallo wanda ya shafi jima'i, ko wani abin da yake da alaƙa da jima'i. To a wannan lokaci shi mazi yake fita, kuma shi ba jin fitarsa ake ba, kawai sai dai a ji ya fita, sai dai a ji laimarsa ya fita. To wannan shi ake kira da suna wato ainihin mazi. Suna cewa ma'un abyadu raqiqun, kamar yadda malam mai risala ya siffanta shi, ruwa ne fari Kuma siriri. Yakhruju, yana fita indal in'azi, lokacin da gaba ya zama wato ya tashi. To wannan shi ake kira da suna wato ainihin maziyi. To akwai kuma shi wadi. Wadi suna cewa huwa ma'un abyadu sakhinun, ruwa ne fari kuma sakhinun, wanda yake mai kauri ne. Yana fita ne, yakhruju inda ithril bauli, yana fita ne daga ƙarshen bawali. To wannan sun ce mafi yawanci sai manyan mutane dattijai su yake fitarwa, galiban su ne wanda yake fita daga jikinsu. To saboda haka kaga ashe kenan akwai bambanci tsakanin wato maziyi da kuma wadiyi. Wannan shine abin da yake ƙarƙashin su. Allah ya mana taimako. Na'am.
Amin, amin. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara mala lafiya. Tambaya ta shine za mu iya yin sallah da matata kuma zai iya yiwuwa ta kira sallah?
To a tambayar ka ta farko dai shine za mu iya sallah da matata? Eh, ya halatta, babu wani laifi. Kai da matarka ku zo ku yi sallah, kana yi muku jam'i tana yi, babu laifi. Abinda ba za ku yi da matarka ba shine ita ba za ta yi maka jam'i ba, sannan kuma ba za ta kira sallah ba. A tambayar ka ta biyu, mace ba ta kiran sallah kuma ba ta limanci a magana da take mafi rinjaye. Ko da yake wasu malamai na cewa tana iya yin limanci a gurin da mata ne yan uwanta sai su yi limanci. Wannan shine dai abin da ya fi kamata, duba da wasu hadisai da suka nuna wato ainihin manzo sallama ya ba da dama ga wata baiwa Allah tana yin limanci. Wasu ma sun kai maganar mutuƙa suna cewa ai ko ma da namiji ma za ta iya yi, domin waccan da aka ba ta dama ta yi limancin akwai namiji ma a ciki. To ala dai ayyi halin, ba dai za ta sa maza a gaba ta shiga, ai a baya kai ta shiga gaba ta yi limanci ba, ko na kamsu salawati ko kuma na sallar farilla ko na sallar idi, duka dai wannan ba za ta sa su a gaba ta yi musu limanci ba. Balle kuma kiran sallah da malamai na mazhabar Malikiya suka tabbatar da muryar mace al'aura ce. To ta yaya kuma za ta zo ta ɗauki sifika tana ƙwalla kira da sunan addini tana kiran sallah? Ba za ta yi haka ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin, amin. Wannan ya ce da ƙasar Saudiya, mace ce ta ce da ƙasar Saudiya sun samu saɓani da mijinta, ta ce masa ya aikata abu, ya ce zai aikata in ma bai ba a bakin aurensa, amma dai bai aikata ba.
Na'am.
Sannan ta ce ta ba shi kuɗi ya kai wani guri, ya ce zai kai amma ba yau ba. Malam da ƙarshe dai bai kai kuɗin nan ba, kuma shi ma ya ce in bai kai kuɗin nan ba a bakin aurensa. Aka yi na uku, ta ƙara ba shi wani saƙo, ya ce shi ma in bai aiwatar ba a bakin aurensa, shi ma dai malam bai kai wannan saƙon ba. Shi ne ta ce auren ya zo ƙarshe yanzu haka, sai ya ce a'a shi dai da aurensa. Shin malam menene hukuncin hakan?
To ai ba ke ce kike da damar kashe aure ba baiwar Allah. Yi kaza a ba in baka yi ba a bakin auren ka, aure bai lalace ba. Domin sakin aure a hannun namiji yake. Shi ne zai ce in kika yi kaza a bakin aurenki, to sannan ne za a zo a yi magana aure ya mutu ko bai mutu ba. Amma dan ke kin ce in baka yi ba a bakin aure, ba so uku ba ko so dubu kika faɗa, aure yana nan. Saboda haka aurensa yana nan bai mutu ba, sai radda ya sake ki da kansa, to wannan shine aure ya mutu kenan. Amma shi dan kin sa wannan sharaɗin, aure yana nan bai mutu ba. A bakin aurenka in baka yi ba baya nuna aure ya mutu. Haka aurensa yana nan, auren ku yana nan har yanzu. Sai dai in so ake a rabu a je abu wata hanyar daban da ba wannan ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
To masu kallon mu a nan wannan shiri na wannan mako ya zo ƙarshe, sai kuma Allah ya kai mu mako na gaba za mu zo domin karanto wasu tambayoyin inda malam zai amsa muku. A madadin shi wanda ya sa da ku Nura Ibrahim Bature, ni Yahaya Bala Fage na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'yar cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku A ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwan muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.